Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Boka Makanon ya tabbatar da cewar inda ya samu waɗannan abubuwa uku, muddin yana tare da su, zai iya zama a kan karagar ba tare da jininsa ya tsotse ba. Asalin tsafaffiyar karagar mulkin ya samu ne a shekaru 200 da suka gabata, zamanin wani sarki da ake kira Halusulzarmul. A lokacin wannan sarki akwai tsananin ƙabilanci a cikin ƙasar Lambalagas, kasancewar akwai yawan ƙabilu har ta kai cewa ana yaƙe-yaƙe, ana asarar rayuka da dukiyoyi. Tun da aka kafa ƙasar babu wata ƙabila da ta fi ƙabilar Rashimawa yawa da ƙarfin yaƙi, don haka su ne suke mulkin ƙasar. Sarki Halusulzalmur ya fito ne daga tsatson ƙabilar Rashimawa. Wata rana sai bokan Sarki Hasulzalmur ya gabata a gare shi ya ce, "Ya shugabana, ka yi sanin cewa na yi bincike na gano cewa idan baka ɗauki kyakkyawan mataki ba, nan da wasu shekaru kaɗan masu zuwa mulkin ƙasar nan zai bar hannun ƙabilar Rashimawa." Kurji wannan batu sai hankalin Sarki Hasulzumur ya dugunzuma, ya rasa abin da ke masa daɗi. Cikin matuƙar damuwa ya dubi bokan nasa ya ce, "Yanzu ya za a yi na ɗauki wannan mataki?" Da yake su biyu ne kacal a wajen, babu mai jin su, sai bokan ya ce, "Ya shugabana, matakin da za ka ɗauka abu ɗaya ne kawai, dole ne a yi tsafin da ko bayan ranka babu wanda ya isa ya hau kan karagar da aka ƙera idan har bai kasance jininka ba. Idan ana so a yi wannan tsafi, dole ne a samo kawunan tsofaffin mata adadin yawan ƙabilun da ke cikin ƙasar nan. Ka sani cewa a halin yanzu muna da ƙabilu 999. Dole ne ka sa a yanko kan mace ɗaya daga cikin kowace ƙabila har a tara guda 999. Idan an tara su, zan zuba su cikin tukunyar tsafi a dafa su tsawon kwana 999. Bayan sun dahu sun yi lugub sun narke, sai a cakuɗa da ƙarfen da za a ƙera karagar mulkin. In dai aka kammala wannan karaga, buƙata ta biya." Daga wannan rana Sarki Husuluzumur ya sa aka dinga sato tsofaffin mata a sirrance daga cikin kowace ƙabila ta ƙasar har sai da aka kamo guda 999, aka ɓoye su a cikin wani ɓoyayyen kurkuku. Sai da aka gama tara su sannan aka yanka su gaba ɗaya a rana guda, sannan aka bai wa bokan kawunansu ya ƙera wannan karagar tsafi. Kamar yadda Boka Makanon ya ɓoye wa Sarauniya Lazira gaskiyar manufarsa, haka shi ma ɗansa Zawaru ya ɓoye masa tashi manufar. Zawaru ya san dukkan sirrin Makanon kuma ya san burukansa guda uku ne. Inda aka samu matsala shine sun haɗu a kan buri ɗaya daga cikin uku, wanda shine burin mallakar Sarauniya Lazira. Tun Zawaru bai fi shekara 14 ba a duniya ya kamu da mutuwar son Lazira, kuma ya ƙudurce a ransa cewar sai ya aure ta lokacin da Lazira ba ta fi shekara 8 ba a duniya. Yayin da jarumi Zawaru ya zama saurayi, sai kuma mahaifinsa ya ja shi a jiki ya fara ba su sirrikan tsafi. Sai ya fuskanci cewa mahaifin nasa ma na matuƙar son Lazira, don haka sai ya ji ya tsane shi har ma yana jin cewa zai iya hallaka shi. Abin da ya hana shi aiwatar da hakan shine Boka Makanon ya tsare rayuwarsa da muggan sirrikan tsafi. Abu ne mawuyaci jarumi ko matsafi ya iya samun galaba a kansa. Idan har mutum na son hallaka Boka Makanon, dole ne ya je wani tsibiri da ake kira Arzul Makadur. Tsakanin birnin Rambalagas da wannan tsibiri tafiya ce ta shekaru 7 bisa wani aljani da ake kira Muhugul. Aljani Muhugul babban hadimi ne ga Boka Makanon kuma yardajje wanda har abada ba zai taɓa cin amanar Makanon ba. Aljani Muhugul ne kaɗai ya san yadda za a yi a sadu da ruhin Boka Makanon a salwantar da shi. A can tsibirin Azarul Makdur kuwa akwai wata tsohuwar rijiya mai zurfi kamu 70,000, faɗin rijiyar ma kamu 70,000 ne. A cikinta akwai Akwatunan ƙarfe guda 71,000 cikin ɗaya, wato bi da bi. Ta farko ta fi ta biyu girma, ta biyu ta fi ta uku, har a zo kan ta ƙarshe wacce ita ce mafi ƙanƙanta. A cikin ta ƙarshen ne aka sa ruhin Boka Makanun. Ita dai wannan akwati ta ƙarshe ba za ta taɓa buɗuwa ba har sai an karanta waɗansu dalazumai na tsafi guda 70,000. Duk duniya babu wanda ya haddace waɗannan dalazumai face Boka Makanun da aljani Muhugul. Jarumi Zawaru ya san da duk wannan shiri, kuma ya tabbatar da cewar in ba aljani Muhugul ba, babu wanda zai ba shi haɗin kai har ya samu nasarar hallakar da Boka Makanun. Kuma ya san cewa ko da zai kama iyayen aljani Muhugul da duk danginsa ya ce zai hallaka su duka, zuciyar Muhugul ba za ta karya ba, bare ya amince da buƙatarsa. Kullum dare da rana Zawaru ba shi da wani tunanin da ya wuce ya san yadda ya yaudari Muhugul ya amince da buƙatarsa, amma har yau bai tunano mafita ba. Zawaru ya tabbatar wa kansa cewa inda yana raye babu wanda ya isa ya mallaki sarauniya Lazira face mahaifinsa, kuma shirye yake ya kashe duk wanda yake son ta da aure. Bayan Boka Makanu ya shafe gemunsa ya ɓace daga cikin turakar Gimbiya Lazira, sai ta miƙe tsam ta fita zuwa harabar gidan sarautar. Nan take ta sa aka kawo mata doki ta haye. Dakarun da ke tsaron lafiyarta suka yi mata rakiya zuwa kurkukun da aka tsare jarumi Uzairu. Da zuwa ta sa aka buɗe ɗakin da Uzairu ke ciki aka fito da shi. Har yanzu bai san inda yake ba. Lazira ta sa aka kawo mata kujeru guda biyu, ta zauna a kan ɗaya, sannan ta sa aka zaunar da jarumi Uzairu a kan ɗayar, sannan aka watsa masa ruwa mai yawa. Cikin ajiyar numfashi jarumi Uzairu ya farfaɗo yana mai kiran sunan Ubangijin Musulunci. A hankali idanunsa suka fara buɗewa. Ya arba da Gimbiya Lazira wacce ke zaune bisa kujera dab da shi, kuma yana ganin ta ne dishi-dishi. Ko da Lazira ta ƙurawa Uzairu idanu, sai zuciyarta ta fara duka kamar yadda ta yi a karon farko na haɗuwarsu. Lazira ta tambayi kanta a cikin zuciyarta ta ce, "Wai shin me yasa zuciyata take bugawa a duk sa'ad da na ga Uzairu?" Amsar da bata samu kenan ba. Jarumi Uzairu ya dubi inda yake, sannan ya dubi ƙafafunsa ya ga cewa an ɗaure su da sarƙa. Ya girgiza hannayensa biyu ya ji su ma a ɗaure suke ta baya. Kawai sai ya saki jikinsa shi ma ya ƙura wa Lazira idanu yana jira ya ga yadda za a yi da shi. Lazira ta yi murmushin ƙarfin hali wanda ya yi kama da na mugunta ta ce, "Ya kai Uzairu, shin baka iya ladabi ba ne ga shugabanninka? Shi yasa ka faɗa mini baƙar magana ɗazu a fada?" Yayin da ya ji wannan tambaya sai ya maida mata martanin guntun murmushin sannan ya ce, "Ya shugabata, ki sani cewa mu ma'abota addinin Musulunci ba ma ladabi ga duk wanda yake saɓon Ubangijinmu, kuma ba ma tsoron faɗa masa gaskiya, ko da kuwa zai sa a tsere mu nan take." Duk da cewa Lazira ta ji haushin wannan magana ta jarumi Uzairu, sai ta yi kamar bata damu ba, ta sake murmushi irin na ɗazu ta ce, "Na yadda zan karɓi addininka idan har ka je ka zo mini da sarakunan nan uku a cikin keji suna masu ƙasƙanta. In ka amince da hakan, yanzu take zan sa a sake ka. In ya so ka je ka yi shiri domin wannan gagarumar tafiya." Uzairu ya ce, "Na amince, amma ina fatan kin san muhimmancin alkawari ko? Kin san shi alkawari kaya ne, komai daren daɗewa sai ka cika shi kake zama mutum nagari kuma ɗan halak. Lallai ina girmama mutum mai cika alkawari, wanda kuwa ya saɓa mini alkawari har abada ba zan yafe masa ba, kuma sai na yanke masa hukunci daidai da abin da ya mini. Idan kin amince da wannan, ni ma na amince da yin wannan tafiya don cika burinki." Ko da Gimbiya Lazira ta ji wannan ƙa'ida sai ta shiru tana tunani. Kawai sai ta miƙe tsaye ta fara takawa tana mai zagaye kujerar da Uzairu ke zaune har tsawon ɗan lokaci, sannan ta koma kan kujerar da ta zauna. Suka sake fuskantar juna ta ce, "Na amince da ƙa'idarka, ina sauraron ka. Nan da jibi ka bayyana a fada don ku yi wannan tafiya kai da su jarumi Zawaru." Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta dubi masu gadin kurkukun ta yi musu wata inkiya. Cikin sauri aka kama mata dokinta ta hau ta zabure shi. Masu tsaron lafiyarta suka rufa mata baya. Tafiyar suke da wuya sai aka kwance Uzairu daga cikin sarƙa, aka buɗe masa ƙofa ya fita. Yana fita ya ji an kira sunansa da wata sananniyar murya. Cikin sauri ya juya bayansa Sai ya arba da shi. Ba wani bane face Mansur, sanye cikin kaya irin na ma'aikatan gidan kurkuku, kuma riƙe da wani ingarman doki. Ko daga nansa sai Uzairu ya ruga gare shi, suka rungume juna cikin farin ciki. Mansur ya janye jikinsa daga na Uzairu ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa ko da Gimbiya Lazira ba ta sa an sake ka ba, lallai yau sai na kuɓutar da kai, na tafi da kai gida." Uzairu ya yi murmushi ce, "Tabbas ka fi gaban haka, na yi imanin cewa za ka iya." Ba tare da ɓata lokaci ba ya umarci Uzairu da hawa kan dokin. Uzairu ya hau dokin, shi kuma ya kama linzamin dokin ya ja suka yi gaba. Lokacin da Uzairu ya isa gida, Rashidat na zaune a ƙofar gida ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Ba zato sai ta ji muryar Uzairu yana mai kiran sunanta kamar a mafarki. Cikin sauri ta ɗago kai suka yi arba da juna. Ai kuwa sai farin ciki ya lulluɓe ta. Kawai sai ta miƙe zumbur ta ruga gare shi suka rungume juna. Tana ta sumbantar fuskarsa tamkar sun yi shekara da shekaru da rabuwa. Daga can sai ta janye jikinta daga nasa, ta kama hannayensa biyu ta zaunar da shi bisa dandamalin da ke ƙofar gidan, ita ma ta zauna. Ba tare da ta saki hannayensa ba ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa na shiga cikin mugun tashin hankali bisa rashin ganinka daga jiya zuwa yau. Ka sani cewa ba ni da kowa a duniya face kai. Me yasa ka kai kanka ga halaka? Shin ba ka son ka kasance tare da ni ne?" Yayin da jarumi Uzairu ya ji wannan batu na mahaifiyarsa, sai jikinsa ya yi sanyi kuma tausayinta ya kama shi har ƙwalla ta zo masa. Cikin kariyar zuciya ya dube ta ce, "Ya ke ummina, ki gafarce ni, ki sani cewa ban kai kaina fadar Gimbiya Lazira ba don na hallaka kaina ba, sai don na yi jihadi. A halin yanzu Gimbiya ta zaɓi jarumai huɗu don yin tafiya zuwa ƙasashe uku. Waɗannan ƙasashe su ne birnin Sin, birnin Hindu da birnin Rome. Abin da take da buƙata shine a sato mata sarakunan waɗannan birane, a kawo su gare ta suna masu ƙasƙanta. Ya ke ummina, ki sani cewa ina ɗaya daga cikin jaruman huɗu waɗanda Gimbiya ta zaɓa. Na amince da yin tafiyar bisa sharaɗin in dai na yi nasara za ta bayar da gaskiya ga addinin Allah. Kin ga kuwa idan ta karɓi addinin Musulunci, tamkar gaba ɗaya mutanen ƙasar ne suka musulunta." Sa'ad da jarumi Uzairu ya zo nan a zancensa, sai hankalin Rashidat ya ƙara dugunzuma fiye da koyaushe. Kawai sai ta kawo goron numfashi ta ajiye, sannan ta yi shiru tana tunani, fuskar ta cike da damuwa ƙarara. Uzairu ya dube ta ce, "Ya ke ummina, menene yasa na ga hankalinki ya ƙara dugunzuma?" Rashidat ta ɗago kai ta dube shi cikin kallo mai nuna tausayawa ta ce, "Ya kai ɗana, hakika ka ɗaukar wa kanka babban aiki mai mugun haɗari wanda daidai yake da ka naɗa gammo ka ce za ka ɗauki manyan tsaunuka guda uku. Kai sani cewa ina da labarin sarakunan da Gimbiya ke son a kamo mata. Shin ba Sarki Huncul da Sarki Mashkur da Sarki Ardawana ba ne?" Uzairu ya ce, "Tabbas su ne kuwa." Rashidat ta gyaɗa kai ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa daga nan zuwa birnin Sin tafiya ce ta kwana 360 bisa lafiyayyen doki ba tare da yada zango ba. Fadar Sarki Huncul ba a cikin gari take ba, an gina ta ne a kan wani ƙaramin tsibiri da ke tsakiyar teku da zallan lu'u-lu'u. Tsakanin tsibirin da cikin birnin Sin tafiya ce ta sa'a 24, kuma akwai muggan abubuwan haɗari guda bakwai a kan hanyar kafin mutum ya isa fadar. Abu na farko shine
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.